Bismillahir Rahmanir Rahim. Rubutacciya kashi na 5. Hajiya Salma ta yi maza ta tare numfashinsa domin Sultan gafi yake da zaginta. A'a, ya ishe ni haka. Idan ka tashi yin binciken sai ka haɗu da ubanka domin shi ma a gidan ya kwana, ko kuma ka kama mu ka rufe mu har sai ka gama binciken. Idan za ka wuce, ka je ka ci abincinka ka wuce. Idan kuma tsayawa za ka yi ka samu a gaba, kana yi mana tambayoyin rainin hankali, bismillah. Sultan ya dukar da kansa ba tare da ya iya furta komai ba. Abban sai dafa shi. Sultan, ka yi haƙuri. Kullum da Nasirin nake kwana, da ita nake tashi a zuciyata. Na rasa gano wanda ya wannan aikin. Ka je ka yi bincikenka. Ni ma idan na kama wanda ya aikata min wannan aikin, insha Allah zan tsaya sai na ga an hukunta shi. Ko wane ne kuwa. Haka kai ma ka ɗauki mataki, tunda a lokacin da zaka fara aiki sai da kai alƙawarin tsayawa akan gaskiyarka. Ko da kuwa ni mahaifinka ne ka kama da irin wannan laifin, dan Allah ka ɗauki mataki, kada ka raga wa mutum. Idan ka yi hakan, zan san ɗana ya tabbata a cikin ɗan sanda mai amana da gaskiya. Allah ya maka albarka. Zan bayyana maka matarka da zarar ta kammala makarantarta, wanda bana jin za ta ɗauki lokaci domin tana shekarar ta ƙarshe ne. Tashi ka je ka ci abincin. Sultan ya ɗan samu nutsuwa da kalaman mahaifinsa. Kafin ya tashi, Nasirin ta fara tashi, tana lalube saura ƙiris ta faɗi. Ya kwala mata kira. Nasirin, tsaya. Babu musu ta tsaya. Ya ƙaraso ya kama mata sandar suka fice. Hankalin Hajiya Salma idan ya yi dubu to ya tashi, sai ta kamar da Nasir ɗin ta makance, sai abin ya fi sake yin muni. Hankalinta ya ƙara tashi ne da Hajiya Ladi ta tabbatar mata tunda aka yi wa ɗanta aure, to Alhajin ne da kansa zai aure Nasirin ɗin, domin kuwa shi namiji ba shi da kunya, zai rina abu ya kuma aure ta. Hauka ne kawai Hajiya Salma bata yi ba, domin ita ta kasance mace mai tsananin kishi akan Alhaji Lukman, za ta iya kashe rai. Sultan ya tashi hankalinta ƙwarai akan maganar binciken da ya ce zai yi, domin kuwa kallonsa take a matsayin mayan ɗan sanda. A dalilin kwarewarsa yasa ake ta ƙara masa girma. Dole ta yi yunƙurin ɗaukar mataki akan abubuwan nan tun kafin tana ji tana gani dan ta garkame ta a police station. Yan jaridu su samu daman watsa ta a duniya. Haidar ta aika ya kira mata Sultan, yana shigowa ta dube shi sosai. Kana ji na? Idan na sake jin ka samu yan aiki kana yi musu bincike ko ƙannanka, ban yafe maka ba. Nasirin wani ƙato ya shigo ya rufe mata baki, ba mu ji ba, ya yi mata wannan abun. Kai ba ka yarda da ƙaddara ne? Kai ka sani ko mugayen da suka kashe mahaifiyarka ne? Kai ka sani ko mugayen da suka kashe mahaifiyarta ne sau gane akwai yara a gidan nan? Ni shi yasa tun farko ban so riƙon su ba, ban so riƙon su ya zama na anan ba. Ba na son ka je garin tone-tone ka jawo mana masifa a cikin gida. Sultan ya zuba mahaifiyarsa idanu kamar mai son gano wani abu. Hankalinta ya ƙara tashi ta ce, la, ni kake kallo haka kamar ka samu ɓarauniya? To tashi ka wuce, na gama magana. Bai ce komai ba, bai kuma tashin ba. Can ya nisa ya ce, Umma, wai har cikin ɗakin ta aka shigo aka aikata hakan? Duk ban sani ba. A lokacin kina a zafa ta ce, ina ɗakin ubanka ne a lokacin. In gama ce maka ka bar maganar nan, amma kuma saboda tsaurin idanu za a koma yi min tambayoyi. Sultan, waya shi ka sauya ne? Zuwan yaran na rayuwarka sun sauya min ɗana. Yawa Sultan, wai wace ce matarka? Na yi bincike sosai, an tabbatar ba 'yar gidan Alhaji Mamman ba ce. Anya, ya kamata ka amshi auren nan kuwa? Ba na son ya zo baka yi sa'ar mata ba. Dan nuna min ita ko a hoto ne. A lokaci guda bayan ta gama masifa ta yi ƙasa ƙasa da muryarta kamar mai raɗa. Sultan da ya gaji da tsugunan da yake ya ja wata 'yar kujera ya zauna yana fuskantar mahaifiyarsa. Bayan ya ɗauki dabino ɗaya ya sa a bakinsa. Umma, ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, ban san sunanta ba, haka ban san ko 'yar gidan waye ba. Ƙasan da ta tafi karatun ma ban san shi ba. Kawai abin da nake buƙatar addu'a Umma. Idan kika yi min hakan kin gama yi min komai, kuma insha Allah zan yi muku biyayya wajen karɓar zaɓin ku. Umma ta hare shi wajen karɓar zaɓin mahaifinka ko kuma zaɓi na. Ni zaɓin da na yi ma ka karɓa ne? Ina son ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji ni. Ka je ka samu mahaifinka ka ce sai ya haɗa ka da matarka, ko gaisawa ce ku dinga yi, ya zama dole na san wace ce da mai za ta shigo gidan. Idan ba ta yi ba sai ka botsare masa, ka sake ta kawai ta kama gabanta. Murya Abba suka je yana magana, Allah kaɗai zai iya shirya ki Salma.
A duk ranar da shawarar ki ta yi tasiri a zuciyar ɗanki, ina tabbatar miki sai kin mugun da na sani. Ba zan bayar da hoton ba, ba zan kuma haɗa su ba har sai lokacin da na gudanar na ga damar yin hakan. Kai Sultan, zo ka wuce. Babu musu ya miƙe ya fice abinsa, yana al'ajabin mahaifiyarsa. Ita kuwa Hajiya Salma dubansa ta yi ta ce, "Kai dai san ka dai san babu kyau laɓa ko? Babu daman in zan tara ɗana sai ka hau masifa." Dubanta ya ce, "Laɓe, waye ɗan naki? Yaron da kika ware shi a cikin ɗan uwansa, kika jawo masa rashin shakuwa da juna. Ai wannan kaɗai idan na barki Salma, sai Allah ya hukunta ki." Bai tsaya sauraron ta bai sa kai ya fice abinsa. Sultan yana nan tsaye bayan ya tabbatar mai tsaronsa ya wuce kawai gashi nan zuwa. Yana nan tsaye yana kallon tsakar gidan. Hafsa ta fito da wani dutse ta ajiye a hanya ta koma ciki. Bata kula da shi ba, haka shi ma bai kula da abin da hakan ke nufi ba, domin kuwa tunaninsa ya yi nisa. Nasirin ta fito tana lalube, sai kawai ta tuntuɓe da ƙaton dutsen nan ta faɗa a wurin. Salman Sultan ya zaro idanu a lokaci guda kuma Hafsa ta fito daga maɓoyarta tana kwasar dariya. Za ta wuce don ta ji an finciko ta. A razana ta ɗago tana haɗa idanu da yayanta ta tsure. Yayi me na yi? Ɗau ya ɗauke ta da mari. Daman kuma hannunsa babu kyau. A take fuskar ta kumbure ya jajir abinka da farar mace. Ya sake ɗaga hannu ya ta kwaɗa mata sannan ya watsar da ita. A gujen gaske ta yi cikin gida domin wannan shi karo na biyu da ya taɓa dukanta a duniya, domin duk akan mutum ɗaya. Ƙarasowa inda Nasirin ɗin ke zaune ta yi shiru kawai. Ya sa hannu ya kamo ta, suka koma inuwa suka zauna. Ina jin daɗin ƙare mata kallo, baya gajiya da hakan. Ciwon da ta ɗan ji yake duba bayan ya kama hannunta. A hankali yake shafar ciwon wanda yake sanya mata wata kasala, tana sake lumshe idanunta, labbanta kamar za ta yi magana, amma hakan ya gagara. Yanayin da ta shiga ya sa mamaki ya kama shi, tambayar kansa yake, ko dai ba Nasirin ba ce? Irin yanayin nan masoya kaɗai ke iya kasancewa a cikinta. Ɗayan hannunta ta sa ta riƙe hannunsa tana girgiza kai. Di, na daina jin zafin yanzu. Murmushi kawai ya yi kafin kuma muryar Umma ta wargaza musu yanayin da suke ciki. Sultan, yanzu akan yarinyar nan za ka yi wa Hafsa irin wannan dukan? Baka da hankali ne? Ko kuma menene hakan? Sultan ya yi maganar kamar baya son yi. Umma, idan ƙannena suka yi laifi, babu damar in hukunta su kenan? Haba Umma, me yasa zaki ware ni daban a cikin 'yan uwana? Laifi ta yi na hukunta ta. Ta yi kwafa kamar za ta kai masa duka. Ita ta kusa da kai ba ta laifi ne ko me? Kada ka sake dukar min yara, na gaya maka. Bai ba ta amsa ba, haka bata daina masifar ba har sai ta ga ta juya abinta. Shi kuma ya kamo hannun Nasirin suka shiga mota. Wani wuri ya kai ta mai ɗauke da sanyi irin na ƙorama. Tana zama ta shaƙi irin ƙamshin da wurin yake, ta ce, "Di, di ɗina, ina jin wani irin yanayi mai daɗi a jikina. Di, da baka san na yi ta kewarka ba, amma kuma ina yi maka addu'a." Sai da ya zauna bayan ya gama kallon ta sannan ce, "Ni ma na yi kewar ke na Nofal, kamar in sa a kawo mu sai na tunanin karatun ku. Nasirin, za ki iya tuna wanda ya watsa miki wani abu a idanu?" Hawaye suka gangaro fuskarta kamar daman jira take. Din, ban san waye ba, ka bar maganar nan, abin da Allah ya aiko min kenan. Jawo ta yi ta kwanta luf a kirjinsa tana sakin wani irin ajiyar zuciya. Hakan ya haifar da abubuwa masu girma da wahalar fassarawa tsakaninsu. Sultan kenan, kowa kallon sa yake muskili marasan hayaniya. Haka alamu sun nuna idan ya kama mai laifi baya sarara musu. Idan ka gan shi tare da Nasirin, zaka yi rantsuwa Sultan ba ɗan sanda ba ne. A kunnenta ya yi magana, "Kada ki damu, akwai zaman da za mu yi da abokaina akan wannan matsalar, don haka zan yi wa Dr. Aslam magana akan idanunki, zai ba mu shawarar ƙasar da ya kamata mu tafi da ke sai a duba idanunki. Idan ba haka ba, waye zai auren min Nasirin ɗina a haka?" Wani irin tafiya ta yi mai kama da tafiyar barci, ga iska yana ƙara kaɗa su, tana murmushi tana magana kamar wacce ta sha wani abun maye. Dina, zan zauna tare da kai, ba zan auri kowa ba. Daga ta yi saboda da gaske ya gane tana cikin wani yanayi. Tashi mu je ofis ɗina. Girgiza kai ta yi. Ina son in dawwama a nan wurin. Ƙamshin fulawoyin suna sanya min nishaɗi a sanyin zuciyata, wanda rabon da na ji hakan na jima. Di, wani abu ke tsaya ma a ƙirji, yana min zafi sosai, ko na sha ruwa baya wucewa. Wannan karin tausayinta ya kama shi. Nasirin ta yi karama da yawa da shiga irin wannan yanayin.
Ki dinga addu'a Nasirin, kin ji? Mu je ofis ɗina, akwai abin da zan ɗauka. Da sai su ofis ɗin, 'yan sanda suka taso suna sara masa. Shi dai yana riƙe da hannun Nasirin. Gaba ɗaya mutane idanunsu akan Nasirin yake. Wani ma cewa yi ko da take makauniya zai yi auren ta in har oga zai ba su ita. A kujera ya ajiye ta. A kujera ya ajiye ta. A lokacin ne kuma aka gaya masa wani kes, ya ce a shigo da matar a gurguje. Tana shigowa tana bayani, bai ɗago daga abin da yake ware ya dube ta. Yallaɓai, mijina ne ya zane ni. Yana rubutunsa ya ce, me kika yi masa har ya duke ki? Ta share hawayenta ta cigaba da magana. Ya musuluntar da ni ne. Ya raba ni da kowa. Ya ce min addinin musulunci shine addinin gaskiya. Na sha wahala da iyayena har na rabu da su. Na zaɓe shi da addininsa. Amma tun da na aure shi kullum sai ya yi min gori akan addininsa. Kullum idan na yi kuskure sai ce matsalar tubabbe kenan. Yallaɓai, idan san araba aure na da shi, zan koma addini na ko dan in huta da gorinsa da na ƴan uwansa. Tun ba ta abbaci ta kuma addinin musulunci, ya ajiye rubutun yana dubanta. Damuwa ce shimfiɗa a fuskarsa. Har yaushe musulmanmu za su yi hankali? A hakan wasu ke jawo waɗanda ba su addinin su su dawo addinin su. Bai yi magana ba har sai da ya gama nazari sannan ya ce ta faɗa a inda za a ga mijinta. Ta kwatanta, ya da umarnin aje a kawo masa shi yanzu. Irin matar ya ce, amma kafin in ce komai, ki daina ɗaukar musulunci haka yake. Musulunci abu ne mai sauƙi da kuma daɗi. Idan kina cikin musulunci za ki samu hanyoyin warware matsalar wanda ina ganin baki ba hanyar ba ne ke sa ke ɗan samun matsala. Ha kuma mu a cikin addinin mu akwai jarabawa da Allah yake bayansa. A ƙarƙashin jarabawan nan za ki samu hanyar shiga aljanna. Misali, a cikin Alƙur'ani akwai waraka a ciki. Ko malamin da ya musuluntar da ke bai gaya miki hakan ba. Sun koyar da kanta ƙasa ta ce, malamin ya yi min bayani amma bai gaya musulunci zai iya yiwa wanda ya aro addinin sa gori ba. Haka bai gaya min akwai duka a cikin sharɗin aure ba. Ina zuwa islamiyya har yau ban inda malamin ta ce ana gorin addini ba. Sultan ya rinsa idanu yana kallon rubutun suna komawa kamar yashi. Saboda ita ta faɗo masa a rai mahaifiyar Nasirin da Naufal ta sha gori akan addinin, amma kuma tana liƙe da su. Hatta mahaifiyarsa har yau tana yi wa Nasirin gori akan addinin da Saudat ta aro. Sultan ya girgiza kansa. Haka ne, haramun ne musulmi ya ci zarafin ɗan uwansa musulmi. A cikin addinin ku akwai na banza, akwai na kirki. Haka mu a cikin addinin mu akwai irin hakan, amma mu ba mu gorin addini. Haka kuma ke kin fi shi rashin zunubi saboda kin tuba kin musulunta. Addinin musulunci akwai daɗi don kika natsu a cikinsa. Dokokinmu ba su da tsauri. Haka a ƙarshen wannan auren da kike son a raba za ki shiga aljanna. Haka ina son ki zuba ido ki gani, tun a duniya Allah zai saka miki akan mijinki idan har da gaske yana zaluntar ki. Shi Allah baya barin azzalumi. Kada zuciyarki ta yi rauni kawai dan namiji yana tuzguna miki. Ki ɗauka irin taki jarabawa kenan. Idan Allah ya dubi zuciyarki ya tabbatar a wadace take da imani da san addininsa, sai shi kuma ya saka miki. Kada ki ce wai sai kin ji daɗi sannan zaki yaba wa addinin musulunci. A lokacin kuma aka shigo da Bala, mijin Karima. A ƙasa ya sa ya zauna yana aika masa da mugun kallo mai cike da sana. Ka san wannan ko? Ya nuna masa Karima da hannu. Yallaɓai, na santa, matata ce, shekarun mu 3 da aure da ita. Sultan ya dinga jinjina, ya yi wuri da fara fuskantar matsala. Ta ce tana son a raba aurenku so kana dukanta, don haka zan tura wa kotu, daga nan zaka amshi irin naka hukuncin. Bala ya shiga zazzara idanuwa. Yallaɓai, a yi min afuwa, sharrin shedan ne, ba zan sake dukanta ba. Sultan da zuciyarsa ke zafi ya dubi ƙofar ya ce, na tsani mutum ya aikata laifi da ganga da gangan ya ce sharrin shedan ne. Har yaushe musulman ƙwarai zai dinga barin shedan yana shigowa cikin rayuwarsa yana wanzar masa da sharri a cikin gidansa? Don Allah ɗauke min shi, hukunta min shi har sai ya bada tabbacin shine ko shaiɗanin. Bala ya gigice yana bayar da haƙuri, hakan ya sa Sultan sake watsa idanunsa a kansa. Gaya min, sharrin ka ne yasa kake dukan matarka, kake mata gori akan ta aro addinin ka, ko kuwa har yanzu na shaiɗan ne? Bala ya ce, yallaɓai, sharri na ne kuma na yi kuskure. Sultan ya ajiye biro yana duban su. Malam Bala, musulunci bai yarda miji ya dinga dukar matarsa ba, domin ba an kawo maka ita ba ne domin ka dinga dukanta. Musulunci Bai zai da gori akan komai ba, bare har aka yi gori kan babban abu wace addinin Musulunci. Bai yarda mumini ya dinga tauye haƙƙin iyalansa ba, kai haƙƙin wani ma a waje haramun ne, bare akai ga haƙƙin matarka. Yanzu ka sa matarka ta haɗa mu gaba ɗaya, yanzu ka sa matarka ta haɗa mu gaba ɗaya, tana yi mana kuɗin goro, tana kallon malamin ka da ya musuluntar da ita a matsayin mugu, tana kallon iyayenka da ƴan uwanka a matsayin mugaye. Daga ce sai ta tsani musulunci, tana neman ta koma wancan addinin da ka same ta a cikinsa. Ba kai kaje za ka aure ta, baka ji lokacin da malamin ka ya ce haƙƙin ka ne ka yi mata duka da gori ba. Malam Bala, ka ji tsoron Allah, ka sani sai Allah ya saka mata. Kamun Allah kuma ba irin kamun ba ne mu hukuma. Kurkukun Allah ba irin namu kurkukun ba ne. Ka kiyaye abubuwan nan, za ka fi ƙarfin gidanka. Cin matarka, shanta, rashin lafiyarta, kauce gaya mata munanan kalamai, domin kalamai wannan idan kana gaya mata su marasa daɗi, za ka wayi gari kalamanka sun kashe ta. Idan kuma kai ma jahili ne, baka san ilimin addinin Musulunci ba, ka ɗauko 'yar jama'a ka auro ta, kana yi mata koyarwa irin na jahilai, don Allah ka je ka nemi ilimin addini, kada ka yi mana asarar mutum ɗaya daga cikin musulunci. Ka kare haƙƙin matarka da mutuncinta. Ina son kufur ka tafi da su a kawo mun malamin da ya ɗaura auren da kuma wanda ya musuluntar da ita. Ni ofis ɗina idan an zo irin wannan kes ɗin sai na bi diddigi na dalilin da yasa ake haka. Idan mutum ya alƙawarin gyarawa bai gyara ba, ina da hukunci kala-kala da zan sa mutum ya gyara ba don yana so ba. Bana ɗaukar shirme, haka bana a ci mutuncin mata, domin ita mace ta wuce komai. Sai da ita za ka samu nutsuwa. Ita ce ta ɗauki cikinka tana amai, tana kasa barci cikin dare saboda laulayi. A hakan za ta girka maka abinci, ta kai maka ruwan wanka, tana renon cikinka, tana renon ka. Idan ta tashi haihuwa ta kai sati tana naƙuda, wata a nan take mutuwa, ko shekara ba za a yi ba, za a ƙaro wata. Idan ta tsallake ta haifa, ta shayar, ta lura da lafiyarsa. Idan bai lafiya, ta zauna cikin dare tana nemo dabara, da kuma kana can kana barci, ta wanke masa kaya, ta wanke naka. Mace dai ita ta kawo ka duniya, ita ta rene ka, shine dan rashin hankali ka rasa abin wulakantawa sai ya mace. Ka tambayi wane ne Abdullahi Lukman. Ba na ɗauka irin wannan shirman. Jikin Bala da Karime ya matuƙar sanyi. Hakika DPO ɗin nan na daban ne, ya san haƙƙin ɗan adam. Ya dubi Nasirin ya ga hawa yake faɗa a fuskarsa. Hankalinsa ya tashi, don haka ya taso ya dawo kusa da ita. Ya tsaye sa ya ɗauke hawayen. Nasirin, menene? Wa ya ɓata miki? Fuska ta ɗauke da murmushi ta ce, babu wanda ya ɓata mu. Ina gode wa Allah ne da na sa ɗan uwan mahaifiya mai sanin ya kamata. Allah kaɗai ya san wahalar da mahaifiyata ta sha kafin ta kawo ni gidan duniya. Allah ka saka da mahaifiyata. Allah ka sa mahaifina bai wulaƙanta min ita ba. Daga ƙarshe Allah ya saka maka da renonmu da kai tun muna cikin tsumma. Sultan ya miƙe ya ɗago ta, zuciyarsa take gaya masa ya rungume ta, don haka ya mai da ita ƙirjinsa ya rufe da hannayensa. Sannan a hankali nutsuwa ta ratsa su. Nasirin ta sake lafewa ƙirjinsa tana jin tana sakin ajiyar zuciya. Da kansa ya ga dacewar ya janye ta, ya kamo hannunta suka fice. Mansur da ya gama kallon hotunan Nasirin Mansur da ya gama kallon hotunan Nasirin ya zuƙa tabarsa yana fesarwa a fuskar sa Hajiya Ladidi. Hajiya Salma ta kufula don tatsan rashin tarbiyya. Za ta yi magana Hajiya Ladidi ta matse mata hannu. Dole ta yi shiru tana ci gaba da kallon su. Hajiya, wannan yarinyar ta haɗu. Soyayya ƙarya kuke sai in nuna mata, amma a zahirin gaskiya ni ina nisan ta nake yi da gaske. Kuma wallahi wallahi sai na aure ta ta ƙarfin tsiya. Wannan ai kala ta ce. Hajiya, ku bar kuɗin ku, sannan da kuɗi na zan aure ta. Hajiya Salma da Hajiya Ladi suka yi murmushin jin daɗi. Abu kamar wasa, soyayyar Nasirin ya mamaye ko ina na zuciyar Mansur, wanda har ya kasa haƙuri ya shirya cikin shigar kamala ya je gidan da sunan hira. A falo, Hajiya Salma ta tare shi ta kuma tura Nasirin. Gaba ɗaya ya shagala wajen kallonta. Kwafsi ɗaya ne matsalar idanu, amma shi wannan babu shi a zuciyarsa. Babban buri sai mallake ta ko ta halin kaka. Wane ne kai? Me kake nema a wurina? Sai da ya shafi sajensa kafin ya ce, suna na Mansur, sanki nake yi, kuma wallahi sai na aure ki, ni kuma bana son ka, ka tafi tun kafin abba na ya zo ya same ka a nan. Mansur ya miƙe yana tunkaro ta a lokacin Abba da Sultan suka sawo kai. Da ƙarfi Abba ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani injiri ya nemi ya kwashe shi, ya riƙe jikin bango, yana sake watsa idanunsa kan Mansur. Surna Sultan ta miƙe ta gigice tana cewa, Abba, wallahi ban san shi ba, ban taɓa jin ko muryarsa ba. Umma ce ta ce dole sai na zo, amma ban san shi ba. Gari da ni Abba, Abba, ni ba zan yi maka ƙarya ba. Ta sake rushewa da kuka. Za mu tsaya a nan, sai mun haɗa a cikin shiri na gaba. Ni Saifullahi Mai Ziyatu nake cewa sai mun haɗa a cikin shiri na gaba.